Kotu ta ba da umarnin a kamo Rarara akan taurin bashi. Bazoum zai gurfana a kotu akan zargin cin amanar Nijar. Babbar kotun shari'ar addinin Musulunci da ke zamanta a unguwar Ɗanbare a jihar Kano bisa jagorancin mai shari'a Malam Halhaltul Kuza'i Zakariya ta ba da umarnin a cikwikwiyo a damƙo mata fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a gurfanar da shi a gabanta akan zargin taurin bashi na naira miliyan 10. Kotun dai ta sake aika wa Rarara wannan sammacin ne akan wasu kuɗaɗe da ake zargin ya cinye kuma ya ƙi biya, waɗanda adadinsu ya kai naira 10,223,900. Shafin Oddity 24 ya rawaito cewa an fara wannan shari'a ne ta ranar 11 ga watan Afrilu na wannan shekara da muke ciki ta 2023, inda wani bawan Allah mai suna Muhammad Ma'aji ya shigar da ƙara kotu akan waɗannan kuɗaɗe da yake bin Rarara, wato naira miliyan 10 da wani abu. Kuma lamarin ya faru ne akan kasuwancin da aka kulla tsakanin Rararan da Muhammad Ma'ajin, inda Rarara yake karɓar wayoyin salula masu arha da masu tsada yana raba mutane da sauran wasu kayayyakin, waɗanda a hankali a hankali kuɗaɗen suka taru suka zama wannan adadin, wato naira miliyan 10 da wani abu. To shi dai Muhammad Ma'aji da ya lura cewa kuɗaɗen sun taru sun yi yawa, ya kamata a ce Rararan ya fara biya, wato ya fara ragewa. Bayan kuma ya tuntuɓi Rararan, sai aka fara yi masa hanya-hanya, ana cewa je ka dawo, je ka dawo. Lamarin da Ma'aji ya ga ba shi da wata mafita ko kuma wani zaɓi face ya garzaya kotu, kamar dai da Ma'ajin yake zayyana yadda lamarin ya faru. Ita dai wannan takardar sammaci mai ɗauke da kwanan wata na 9 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2023 ta umarci Rarara ya gaggauta bayyana a gabanta a ranar 16 a dai cikin wannan wata na Agusta, wato shekarar 2023. Wannan kuma umarni ne daga kotu wanda ba a wasa da shi, ma'ana dai kotun ta ba wa Rarara sati ɗaya tal ya bayyana a gabanta. Ga kuma hoton takardar sammacin da aka aika wa mawaƙin. To wannan dai yana zuwa ne bayan da Rararan ya yi watsi da zuwa kotun har sau biyu, wato ya ƙi amsa gayyatar kotun, inda kotun a yanzu ta umarci jami'inta mai suna Ismail Zuhudu da ya koma ƙofar gidan Rararan da ke unguwar Zoo Road a jihar Kano, ya liƙe masa takardar sammacin a ƙofar gidan, sannan a wallafa takardar sammacin a kafafen sadarwa, saboda shi Rararan ba a same shi ba, ballantana a bashi takardar hannu da hannu. To wata majiya dai ta shaida mana cewa tuntuni shi Rarara ya gama tattara iyalansa ya shilla Abuja, wato ya koma Abuja da zama, babban birnin tarayyar Najeriya. Ita dai wannan shari'a ta Dauda Kahutu Rarara da Muhammad Ma'aji an zauna zaman shari'ar a ranakun 11 ga watan 4 shekarar 2023 da ranar 13 ga watan 4 shekarar 2023 da ranar 12 ga watan 5 shekarar 2023 da ranar 26 ga watan 5 shekarar 2023 da ranar 6 ga watan 6 shekarar 2023 da kuma ranar 21 ga watan 6 shekarar 2023. Har dai ya kai zaman da aka yi domin yanke hukunci, amma shi wanda aka yi ƙara ya ƙi bayyana a gaban kotun, wato Dauda Kahutu Rarara. Da farko dai bayan ƙin bayyanar Rararan a kotu, wani lauya mai suna Barista AG Badawi ya bayyana a gaban kotun a matsayin wanda ke kare Rararan. Sai dai kuma daga baya an yi zama a kotun har kusan sau uku, shi kanshi Barista AG Badawi bai bayyana a gaban kotun ba, ballantana Rararan. Lamarin da ya fusata alƙalin kotun mai shari'a Malam Halhaltul Kuza'i Zakariya. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, sojojin da suka ƙwace mulki a hannun Muhammad Bazoum, wato su Abdulrahman Tchiani da jama'arsa, za su gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a kotu akan zargin cin amanar Nijar. Gwamnatin sojin Nijar ta Abdulrahman Tchiani ta sha alwashin gurfanar da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a gaban kuliyar ta Sabo akan zargin cin amanar Nijar, tare da yin silar shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka ƙaƙaba wa ƙasar ta Nijar takunkumi. Wato dai Bazoum ana zargin sa ne da gunduma-gunduman laifuka guda biyu. Na farko shine cin amanar Nijar, na biyun kuma ana zargin shine ya zama sila da har shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka ƙaƙaba wa ƙasar takunkumi. Shugabannin mulkin soji na Nijar sun ce za su tuhumi Bazoum akan zargin cin amanar ƙasa da kuma kawo cikas akan tsaron ciki da wajen Nijar. Wannan ya zo ne a cikin wata sanarwa da Kanar Mejo Ahmad Abdulrahman ya karanta a gidan talabijin na ƙasar ta Nijar.
Shugaba Bazoum mai shekaru 63 a duniya an tsare shi ne tare da shi da iyalansa a gidan shugaban ƙasar da ke babban birnin Yamai a ƙasar ta Nijar. Kuma suna nan a tsare a gidan ta ranar da aka yi juyin mulkin har zuwa wannan lokacin. A halin yanzu dai Abdurrahman Tchiani ya ce ƙofarsa a buɗe take domin tattaunawa a kamo bakin zaren. Wannan ya biyo bayan ziyarar da malaman Najeriya suka kai a fadar shugaban ƙasar ta Nijar. Ga kuma wani ɗan bayani a taƙaice daga bakin shugaban gidauniyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi mai suna Sayyidi Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda har da shi a tawagar malaman da suka je Nijar, kamar da VOA Hausa wato muryar Amurka sashen Hausa suka wallafa.
Shi abin da yake cewa ba ma son jini ɗaya ya zuba. Ya ce haka ya gaya yaran shi lokacin da za a karɓi gwamnati. Ba sa son jini ɗaya. Sai ta wannan yake babu jini ko na kaza da aka kashe. Wannan juyin mulki ne kamar kawai na cikin gida, abu ne zai faru suka hango, wanda in ya faru zai shigo har Najeriya. Saboda haka to su ne suka ƙoƙari suka kare. Sannan kuma ya ce ba su zo su zauna ba, sun sojoji ne, sun zo ne kawai a ɗan gyaran gyaran da za a yi su mayar 'yan siyasa abun nan su. Amma su abun da yake musu bakin ciki har yanzu da ba a kira su aka ji meye ba, kawai sai suka ji an ɗaura musu takunkumi. Kuma suna har yanzu cikin roƙonsu cewa an yanke musu wuta, abinci yanzu baya shiga. Ya ce wuta riga an sani a yarjejeniyar take tsakaninsu da Najeriya. To sannan yanzu akwai wanda suke asibiti, wannan ma suna neman alfarma da kuma waɗansu maganganu wanda insha Allah sai an je an ga shugaban ƙasa, amma abun ya yi kyau.
An tambayi Sayyidi Ibrahim dangane da lamarin hamɓararren shugaban ƙasar wato Bazoum, shin yana cikin ƙoshin lafiya? Shin sun samu ganin sa? Wanne hali yake ciki? Ga dai abin da Sayyidi Ibrahim ɗin yake cewa.
Mun ce abin da yake damun mu, labarai suna zuwa mana cewa tsohon shugaban ƙasa yana cikin wahala. Ya ce baya cikin wahala, saboda mun bar shi da wayarsa har jiyan nan da muke magana, ya ce wayarsa tana hannun shi, kuma yana kira. Ya ce duk shi yake ya ce duk kiran kuma da yake muna ji, duk wanda yake magana da su yana muna ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.